Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar shawo kan matsalar tsaro ta gaggawa a faɗin ƙasar. Yana mai bayar da umarnin ɗaukar ƙarin jami'an 'yan sanda da kuma na soja. Shugaban ya bayar da umarnin yayin wani jawabi a fadarsa, ya baiwa rundunar 'yan sandan ƙasar umarnin ɗaukar ƙarin jami'ai guda 20,000. Ya ce adadin sabbin jami'an da za a ɗauka yanzu ya zama guda 50,000 bayan umarnin da ya bayar ranar Lahadi na cewa a ƙara ɗaukan guda 30,000. A nan kuma, jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya rasu da safiyar Alhamis a wani asibiti a jihar Bauchi bayan gajeriyar jinya. Gwamnan jihar, wato Bala Muhammad, ya bayyana shi a matsayin gwarzon zaman lafiya da jajirtaccen mai kishin addinin Musulunci. Za a gudanar da jana'izar nasa ne bayan sallar Juma'a. Daga ƙetare kuma, ƙungiyar Tarayyar Turai da ECOWAS sun damu matuƙa bayan sanarwar sojojin Gini Bissau da ke cewa sun yi juyin mulki. Duk da cewa ƙasar na jiran sakamakon zaɓe da aka gudanar cikin kwanciyar hankali, rahotanni sun nuna manyan hafsoshin sojin ƙasar ne suka bayyana ƙwace ragamar mulkin ƙasar. A wasanni kuma, Liverpool ta yi mummunar rashin nasara inda PSV ta doke ta da ci 4 a Anfield. Bayern Munich kuma na neman farfadowa a wasan nasu da za a yi ranar Asabar da St. Pauli bayan rashin nasarar farko da suka yi a kakar bana a hannun Arsenal. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.